Salamu alaikum. Ramatu? Yawwa. Yawwa, to an gaishe ka. To madalla. To madalla. Ramatu? Ramatu?
Na'am malam.
Wai me yake ne a cikin ɗaki ne?
To malam fa ka san gobe sallah muna ciki muna share-share aka bai wace.
Ai kabewa ce fa.
Eh lallai za mu sha miya.
Ai za a sha miya.
Ba shakka.
Saura naman miya.
To yana nan tafa ko?
A'a, ina fa yake nan tafi.
To ban gane ba.
Tunda aka samu kabewa ma ai sai a gode wa Allah.
To malam, ga kajin suna yawo a tsakar gida, kajin wannan beran ba sai a yanke mana ba mu sha miya?
To ai kwanci suke yi.
Ha, malam, don suna kwanci kuma shi kenan kwanci sai ya hana a yanke mana kaji? Tab ɗizan, lallai. Abin na malam ai sai addu'a. Wai a ce an kawo kayan miya wai ba za a yi miya ba. Na ce ga kajin beran nan wai suna kwanci. In sa abin malam sai addu'a.
Ai.
A'a, dakata malam. Ai ne. Da ina aka samu kuɗin sayan kajin? Ai da kai da kaya duk mallakar wuya ne.
Duk dangan gidan nan sun bi sun zaizaye saboda surfau da take yi.
Shatu.
Na'am. Malam.
Yawwa.
San da zuwa.
Yawwa, sannu ka dai.
Ka dawo a ce.
A na dawo fa. Wato an samu sarari, an samu kabewa, za mu yi sallah goben Allah ya kai mu.
Ya yi kyau malam.
Saboda haka zan yi amfani da kajin ki zan yanka. Za a yi miyar sallah, in na samu sarari zan mayar miki.
La malam, ba wani abu, a kama a yanka.
To madalla. To Allah ya miki albarka.
Son a sani wai tusa a lasifika.
Iya yi, wai a ce ana son miji. Iya yi kunzugu da garin yaji. Sabon salo.
Son a sani tusa a taron idi.
Wani kama, wani kama, wani kama. Ai ni ko in gaya miki ko wallahi na gama komai.
Wai da zai wasu kaɗin ne. Wai zai mai ya sama a ƙofar gidan sarki za a.
A'a, ni ba na sa min a ƙofar fada.
Ba ni wata ƙofar fada sai na yi hawan ɗauki bayan sarki ya sauka a gida ko.
Don Allah gobe ana saukowa da idi ku biyo mu tafi. Ke tun da na san ki da nauyi ki shirya da wuri.
Ai ni ga miki tun asuba ko zan yi wanka in fes turare. Ta na yi isa sabon riga, sabon takalmi, sabon tsakiya ta.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. San da zuwa.
Gida. Na gida. Wallahi na shigo. To Allah so ne ke ki dama mun kunu kafin a sako daga idi.
Kunun lafiya malam?
Wallahi zuciyata ce take tashi.
Eh to ina jin yau za ta fi tsuntsu tashi. Wallahi da ka taka. Ni ba za ka riƙa raba min hankali ba. Ga tuwon sallah ina tuka kuma ka sa ni dama wani kunu. Abin da kamar wuya.
Ikon Allah.
A'a, a'a, kakka sake ka ce za ka tunkaro ni. Ba mai sa ni aiki ba girki na ba. Ehe.
Amma dai kin san ni mijinki ne kuma aiki na ne.
Wannan da nake shafa shafe shafe ba ƴar ka bace? Ai aikin ka ne ko?
Ina ba zai yiwu ba, kwana 30 da kai watan azumin nan cir kana shan kunu. Duk bai ishe ka ba sai yau wayewar garin sallah, ina ba zan iya ba.
Ina Shatu?
Nan ɗakin Shatu ne, ba san ɗakin ta ba?
Shatu! Shatu! Don Allah so nake.
Malam lafiya?
Don Allah so nake zaki dama mun kunu kafin a sako daga idi.
To ina hatsin malam?
Wallahi ba dai wannan ba, wannan dai hatsin wallahi ba shi ba, sai dai ki shiga rumbu.
Ikon Allah.
Ba wani abu malam. Za a shiga rumbu a ɗebo hatsi, za kuma a yi kunu.
To na gode. Allah miki albarka.
Akala akala mutu zai da uwar saurayi a kasuwa.
Dandali ko?
Gaskiya. Ziza. Ziza. Yawwa, shiga rumbu hatsi ki ɗibo min hatsi.
Hatsi? Ɗebo hatsi ran sallah? Amma goggo, yanzu a ce kamar ni na shiga rumbu ranar sallah?
Ke wace ce? Zancen banza, zancen wofi. An shi ki ɗibo min hatsi a rumbu.
Amma ko Umma, duk garin nan wace ce mai kyawun Ziza?
To saboda tana da kyau shi yasa ba za ta shiga rumbu hatsi ta yi aikin iyaye ba?
Gaskiya ne ni goggo, gaskiya.
Ai mun shiru. To ba Ziza ba, ko ita ce Marwan ɗan sarki Riluwe wanda duk duniya ba taɓa kyakkyawa kamar ta ba, sai ta shiga rumbun hatsi. Shiga ki ɗibo min hatsi.
To Ziza, mu mun tafi dandali. Ba wai shiga rumbun hatsi ranar sallah. Mu dai mun tafi dandali.
Au. Har yanzu kina nan baki je kin ɗibo min hatsi? Shiga rumbu ki je ki ɗibo min hatsi. Zancen banza, zancen wofi.
Wai, yarinya, abin da kamar wahala, wai zuwa Kano da kayan gamba. Domin kuwa ganin ɗan sarki Marwan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Ina tabbatar miki, duk yarinyar da ta zo wajensa da sunan za ta aure shi, tabbas idan suka fito suka ido huɗu da shi, idan har ya fi ta kyau, nan take za ta faɗi matacciya.
Ko?
Wannan gaskiya ne, an ya fi sau dubu. To, wani abu guda shine, a tarihin duniya ba a taɓa samun ɗan sarkin duniya wanda ya kai Marwana kyau da kyan hali ba.
To ni ko in dai ina nan.
Uwata ce ta ce ne in shiga rumbun hatsi, ni ko na ce ne ai na yi wanka. Ita ko ta ce ne kina wani ke faɗi, soyayya ina riruwai, soyayya ina maruwai, soyayya ina danya. Mai kyawun duniya, mai kyawun ƴan ruwa. Ni ko na ce ne wala Katsina, wala Kano, wala birnin Zaria, sai na ga ruwai, sai na ga maruwai, sai na ga danya. Mai kyawun duniya, mai kyawun ƴan ruwa.
Mata ki shirin ki dage dan gaskiya, dan ganin ruruwai da ƴar tazara ga wuya. Ki ganin maruwai ki shirya ki can gabas ki je ki gano maruwai, za ki gano ruruwai sannan ki ga danya. Mai kyawun duniya, mai kyawun ƴan ruwa.
Uwata ce ta ce ne in shiga rumbun hatsi, ni ko na ce ne ai na yi wanka. Ita ko ta
Arziki, kin ko cancanta ya aure ki da arziki. Kin zamo jaruma, kin dace da su maruwai, kin dace da su riruwai, kin dace da su danya. Mai kyawun duniya, mai kyawun 'yan ruwa.
Uwa ta ce ta sane in shiga rumbun hatsi, ni ko na sane ainihin wanka. Ita ko ta sane kinna wani ke faɗi, ko yayi ina riruwai, ko yayi ina maruwai, ko yayi ina danya. Mai kyawun duniya, mai kyawun 'yan ruwa. Ni ko na sane wala Katsina, wala Kano, wala birnin Zaria, sai na ga siriruwai, sai na ga sumaruwai, sai na ga su danya. Mai kyawun duniya, mai kyawun 'yan ruwa. Kin hauta kin ga mun da kwan wahala 'yar uwa, san ganin maruwai da dama sun zautuwa. San ganin maruwai ya haukata matan gari, wasu su ko duk sun ɓace, har wasu ma sun mace keken koyi dariya. Kan samun maruwai mai kyawun 'yan ruwa. Uwa ta ce ta sane in shiga rumbun hatsi, ni ko na sane ainihin wanka. Ita ko ta sane kinna wani ke faɗi, ko yayi ina riruwai, ko yayi ina maruwai, ko yayi ina danya. Mai kyawun duniya, mai kyawun 'yan ruwa. Ni ko na sane wala Katsina, wala Kano, wala birnin Zaria, sai na ga siriruwai, sai na ga sumaruwai, sai na ga su danya. Mai kyawun duniya, mai kyawun 'yan ruwa.
Waye ke sallama, wake da mata, in ko kin ganni kin zama matata. Na sani ki shiri shiri na ganin maruwai, ki shirya ki garuruwai, ki shirya ki ga danya. Mai kyawun duniya, mai kyawun 'yan ruwa. Kin zamo gimbiya, kin dace da su maruwai, ɗan sarkin riruwai, kin zamo matata. Mai kyawun duniya, mai kyawun 'yan ruwa.
Mai kyawun duniya, mai kyawun 'yan ruwa. Mai kyawun duniya, mai kyawun 'yan ruwa.
Salamu alaikum.
Marwa, Jakadiya ta yi magana a kan yarinyar nan. Mai martaba ya ba da umarnin ta koma gida a ci gaba da neman aure.
Irin yadda al'adar mu ta shimfiɗa.
Amma ai na so mu koma tare da ita.
A'a. Ai al'adar mu bata amince saurayi da budurwa su kaɗaice ba, musamman mu gidan mulki. Fadawa da kuyangi za su raka ta, kai kuma ka ci gaba da zuwa zance. Amma kada soyayya ta shagaltar da kai ka zub da darajar gidanku.
Amma yaushe za a yi bikin?
Marwa, ka san matsayinka. Kai ne ɗan sarki na 13. Kuma kai ne ɗan sarkin da ana hawa gadon sarauta aka haife ka. Ai bikinka sai an yi shiri sosai. To dama, ka taɓa ganin ɗan sarkin da ya bar sarauta ta lalace? Ai da ganin alkaki, ka san da kakin zuma aka yi shi.
Allah ya ba mu sa'a.
Ko uwar kyakkyawa, za mu je mu kai garar Ladidin Alka.
A dawo lafiya. Da kun shaida mu ai da na bi ku mun je.
Wa? Ina ai ke ba za mu jera da ke ba surukar sarki Ruruwai. Ai ke ma za ki je sai dai akan doki ko akan alfadari. Amma ina.
Ke ko mai gyaɗa akwai ziga, ki ziga boka i zama malam.
Ziga ko gaskiya. Yanzu duk garin nan ki gaya min akwai yarinya mai kyau irin na Ziza wadda ɗan sarkin duniya zai aura? Ko kuwa?
Ushatu an zama uwar soro.
Ko kuma mai babban ɗaki.
Mu za mu tafi, ɗan sarki ya zo ya mana gaisuwa kafin mu shiga fada.
A dawo lafiya.
Ai kamar da ƙasa amma ba a kike, in Allah yadda za mu dawo lafiya.
Mun kasowa. Sai mun dawo.
Sai mun dawo.
Barka da zuwa.
Barkan ki. Ya gida?
Lafiya.
Na zo miki da wani albishir. Mai martaba sarki ya amince da auren. Sannan kuma albishir ɗin ne, ko kuma in ce abin farin ciki. Dakarun sarki da aka tura ƙasar Kinnasara sun samu nasara, sun kori abokan gaba. Har sarkin garin ma ya gudu.
To, alhamdulillah, an gode Allah. Kuma ina taya ka addu'a Allah ya sa mai martaba ya baka sarautar ƙasar Kinnasara. To, alhamdulillah.
Ni zan koma.
Sai yaushe?
Na yi alƙawari duk daren Juma'a zan zo.
Na gode.
Kun so ku makara. Da kun ƙara lokaci, sai dai a bayan ranku. Ɗan sarki kam zai aure ta, za kuma ta zama sarauniya.
Ta zama sarauniya kuma ai kashin ya bushe.
To boka, me mafita?
Mafita ɗaya, a nakasa yara.
Yawwa, idan ya so magana aure ta lalace mu mun.
Ina zuwa.
Juma'a yana zuwa ɗakin hira. Ku yi ƙoƙarin ku sa inda yake zama.
Ai boka, idan wuta ta ishi masara da kanta take ƙara.
Mu dai boka, burinmu a duniyan nan auren ya lalace.
An gama.
Auren ne kawai ba ma so.
Shi ma zai lalace mutum.
Ina uwar ɗaki? Ta tafi da shi. Ta tafi da shi da ruwa. Ko kuma mara tarbiyya. Sai kina kan gaba kin ɗauko ba dan kin dora kan ɗayan tsabar rashin tarbiyya ko?
Zan gani. Ni da kwano na na je nema.
Babu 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 ku a nan wallahi.
Ban ga ba. Ba ki ba ba ki nan ba mu.
Duba ko ina da ko ina haka ba kin gado a duba. Kin ji tumatir kan a wurin su ke na tashi ta ji koran musu. Ya ni maza da kika tumatir su ku fara su waje. Sai kina kuku da ƙofar gida. Maza ko kuma sosai. Duka.
Ai wannan bakan munafuka ina ciki ta jefa min mamurkin kwanan a matsayi. Ya fi da shi.
A'a a'a, ƙyale ta zo mu tafi, ki bar wa Allah. Yaya za ki?
An ban za ka rayu da nan ɗauke min kwanan.
Za mu tafi, ki bar wa Allah kawai wannan al'amari. Tunda ya za ki haƙuri ki zo mu tafi kawai, ya haƙuri ki bar wa Allah. So ake dai sai an ga baki da kayan ɗaki.
Ai mutum bai isa ba. Alƙur'an mutum bai isa ba. Garan da aka yi min tasoshi na ragaya dozin so dozin aka yi min, ba wanda ya isa ya karya ni in dan kan ɗauke ɗauke murafan kwanuka ne da ake yi.
An kai kin san mutum da buya boyen malamai da bokaye an je an kai musu kuɗi.
Ba wanda ya isa ya karya ni gaskiyan mutum.
Baro Allah ya sa a jaya su.
Ai su kenan, son ya Allah ya isa.
Alhamdulillah. Insha Allah.
Mun ga saƙo wurin jakadiya, mun gode, Allah zai saka.
Ya
Ko suna lafiya, ta ce a gaishe. Bari jin kama ne. Lafiya? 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 La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Lafiya?
Ba da lafiya.
Allah ya
Zan koma.
Yanzu sai ya ce kenan za ka dawo.
Na wani. Sai an koma.
Allah ya raba mu da mugun hali.
Amma so 100,000.
Kin Ji labarin ɗan sarkin duniya ba lafiya ko?
Haka na ji, wai mayu sun kama shi.
Shi dai wannan abu bai masa daɗi ba. Da ka zuwa neman aure sai a nemi kurwa?
Ai kin ga na nuna halina kenan. Ni ba mai ƙashin arziki ba ne.
A'a, ke da kanki.
Ai sai angulu ta koma gidanta na tsamiya, an banda sarauta ta lalace, ina ɗan sarkin duniya da auren ƴar mai soya aya.
Ato, ai ga irin ta nan.
To ai sai mu yi shiri kafin sarki ya aiko a tsire mu.
Wa! Ai wallahi tallahi ba kira ba abin da zai ci gawayi.
To wai tsaya, ke kina ganin sarki zai ƙyale ne idan ya ji labari mayu ne suka kama mai ɗa?
Da kuma tsuntsun da ya ja ruwa ba shi ruwa kan doka ba?
Wai shin ana ba shi magani kuwa?
Ranka ya daɗe, magani ya sha ya fi a ƙirga.
Kuma kullum cuta ƙara gaba gaba cikin hankali. Allah baka lafiya. Ubangiji da ya saukar da cutar shi zai kawo afuwa insha Allah.
Allah ya baka lafiya Marwa. Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya Marwa. Allah ya baka lafiya Marwa. Allah ya baka lafiya.
Allah ya baka lafiya. Da zuwan mai martaba da rashin zuwansa, ai babu abin da zai faru face abin da Ubangiji ya
baka lafiya ya yi maka.
Sarkin fada, a je a sanarwar da liman ya tara malamai kullum a ringa karanta Qur'ani sau uku da dala'ilul khairati.
To ranka ya an gama insha Allah. Allah ya tafi ka. Allah baka lafiya.
Allah baka lafiya. Allah baka lafiya.
To, ni dai shawara ta Marafa, ka yi wa kanka kiyamar leli ka bar garin nan. Domin muddin sarkin Ruruwe ya ji labarin cewar ta sanadiyarka ɗansa ya samu ciwon nan, to wallahi kashin ka bushe.
Malam Marafa, zama fa don ka gane ba naka ba ne. Dan sarkin duniya ya kamu da ciwo, ai mu ma abin da ka sani ya shafe mu. Kuma mu ma kanmu nan ba za mu samu kwanciyar hankali ba a cikin wannan garin.
Ah, Abdullahi, ni dai tun da muke tare da Marafa ban taɓa jin an ci shi mai ba ne.
Ab, mayu ne suka kama shi?
A, to da zaka ci haka idan ba maita ba, ya za a ɗan sarki ya yi ciwo?
Malam Marafa, ko kuma kun ba shi abinci ne mara tsafta?
To in ba rintan zunubi ba, ya za a yi kai Marafa da gidanka ɗakin kirki babu, gurin da ake dafa abinci babu, amma wai ka ce wai ɗan sarki yana son yarka.
To kai wanda shiri ka yi?
To billahi lazi Marafa ina faɗa maka, duk sakamakon da mutum ya samu a lahira wallahi halinsa ne ja masa.
Shawara, ka je ka samu hakimi, kana ji ina ji da dama, ka nemi hakimi ka je ka gaya masa ka fita neman maganin ɗan sarki ko ka samu lafiya.
To ni dai ba maye ba ne, kuma ban gaje ka ba, kuma ba inda zan.
Ka ƙyale shi, ai jiki magayi ne, duka da ɗanyen kara. Hako ato.
Bubu ka ƙara sami.
Ki ƙara samowa. Ki goga min siya ba da ni ba.
To kowa kuma kin ga ta kulla miki sani. Idan ne fadawa suka zo za su tafi da ita, kin ga sai ta ce ke ce uwarta, sai a haɗa da ke da ita a tafi da kuwa.
Wa ni ai wallahi da uwarta da ita da dogaran duk na fi ƙarfin su. Waye sa?
Don gari.
Ni kai ta gida da wuri.
Ni kamata shafa min ƙashin.
Duba ta sumiya sumiya da ita kamar tsoma kaza a ruwa.
Kamar ni na haifa.
Kyan dan maciji.
To ke, ban ga kin shirya tafiya dubiyar ɗan sarkin duniya yana cuta zai mutu ba.
Wa ni dubiya? Ai wallahi inda wata lahira ya wuce ya can ba da ni ba, Allah ya kiyaye ni ma ba ni da aikin yin ne yanzu ina ta wani dubiya.
Haba, mutane ba karatu ba tauhidi. Mutane jahilci abin ya gare su. Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Malam yanzu saboda Allah ina ka shiga garin nan. Sai safe ko abincin rana ba baka zo gidan nan ka ci ba. Saboda Allah.
Ni ina nake da kwanciyar hankali, wani yana sa wani mutum ciwo in ban da Allah.
Eh. Ai yakan sa mutum ciwo.
Haba mai gyaɗa.
Malam, gaskiya fa ɗaya ce, ɗan sarkin duniya ya zo gidanka ya kamu da ciwo. Wa abin tsoro ne.
Sai kullum addu'a nake ba dare ba rana.
A addu'a ba neman magani? Ba za ta yi waye. Kai da yarka da kowa ya ci ladan kuturu zai masa aski, yanzu dole ku tattara na ku fantsama duniya ku nemo wa ɗan sarkin duniya magani kai ya mutu. Mu ko muna nan ba kira ba abin da zai shiga wai.
Ko dama me yasa
Ba mutum na nan bana nan ba ta
Kin gani ba ni abin da ke damuna ba. A gida ana damuna, a waje ma ana damuna, ni yanzu duk an ba an takura mu, ban san inda zan sa kaina ba. Duk inda na je su a dinga kyama ta ana kyara ta.
Ki daina kuka, ki daina kuka, ki yi haƙuri. Komai muƙaddari ne, ba haƙuri.
Ke cin do ina gamo na da kika haɗa.
Gammo.
Ba ki ma san shi ba kenan.
A'a, Kandala ba magana ne. Allah gafara.
Na gaya miki ba ni ba ke, ki fita harkata. Na ci na sha kurwata kur, wallahi na fi ƙarfin su, ƴan mayu.
Ki haƙuri, ki haƙuri, ya zaki, ki haƙuri. Komai na duniya muƙaddari ne, ba komai wucewa ne. Ki haƙuri ki.
Ke me ya haɗa ki da wannan bakan mai wacce ko baya shiga cikin gidansu dan mai ta?
Manya.
Eh? Ba ke ba ita, kin ji na gaya miki. Waye kawun naki? Bakar aniya. Ba kar ki ƙara cewa ni kawun ki. Kuma kina ji ko? Wallahi idan kika sa sauraren ta, kin kashe kai. Ba abin da ya mana zafi.
Ki haƙuri.
Ko ki gafara ko kan mai uwa da wabi.
Dan Allah ran annabi Garba ku yi haƙuri, dan Allah ran annabi ne lawan, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Sannu Ziza. Sannu. Sannu.
Na gaya miki ba ni ba ke, ki fita harkata. Na ci na sha kurwata kur, wallahi na fi ƙarfin su, ƴan mayu.
Gaskiya fa ɗaya ce, ɗan sarkin duniya ya zo gidanka ya kamu da ciwo. To abin tsoro ne.
Ni dai shawara ta Marafa, ka yi wa kanka kiyamar ne ka bar garin nan. Domin muddin sarkin Ruruwe ya ji labarin cewar ta sanadiyar ka ɗansa ya samu ciwon nan, wallahi za ka yi gaba.
Wallahi kin gani kuma wallahi ban taɓa ji ba wannan abu a ce in an shafa wannan abin zai iya zama haka ba.
Haba, ya za a yi ki san wannan? Ai mu kanmu iyaye ne suka ba mu labari. Iyayenmu ɗin ma kakanninsu na da su suka ba su labari. Akan idan mutum yana so ya rikida ya koma wata siffa ko wata halitta, idan ya je gidan tururuwa da niyyar abin da yake so ya zama, sai ya birgima sau uku, shi kenan zai zama abin da yake so.
To yanzu Umma, idan mutum kuma yana so ya koma siffar ta ainihi kuma ya zai yi?
Sake komawa zai yi, ya sake birgima a gidan wannan tururuwan da wannan niyyar, shi kenan sai ya dawo.
To ni kuwa ai gwaggo ta ce min gidan tururuwa. Wannan kuma ai sirri ne. Kai.
Allah, ina jirgin zai je?
Baka san ma na shi kuke zaman jira?
Ai, ni baƙo ne.
To gurin Tarabulus zamani.
Allah ya kai mu lafiya.
Amin.
Ga ma jirgin ya zo.
A wannan ma fa ya ja baya ba kamar bara ba.
Ai damuna ce ba irin ta bara ba.
Eh, to haka ne fa. Ka san wani abu kuwa? Allah sai na tuna lokacin da ta joruna ta barar da jirgin mu.
Dorina? Ha? Ai ba dorina ba. Ai a nan kada ta ja akalla mutum 12.
Eh? A sai addu'a.
Ai abin sai addu'a.
Yanzu yaushe za mu je Tarabulus?
Tarabulus. Ai mu da mai isa Tarabulus sai jibi in Allah ya kai mu. Wai shin ma wannan tambayar kai ba ka taɓa zuwa Tarabulus ɗin ba?
Ni aboki.
Halaya gurin budurwa za ka je.
Ah, yau ka ji labarin Marwana dan sarkin Ruruwai cutar da yake?
Ba shi da lafiya ne wai?
Na kullum gaba gaba take yi. Jama'a ma duk sun fitar da rai da shi. Aman jini fa yake.
Aman jini. Allah ya sauke. Allah ba shi lafiya.
Allah ya kawo. Ya hankali fa. Sannunku. Da fa ka san abin. Na diga hanyar.
Bayan Allah. Bayan Allah, a nan za mu rabu.
Nan za mu je mu huta. Kai ma in za ka zo ka zo mu je.
An huta sai mu ƙara wannan zuwa gaba.
Zuwa gobe.
Mu sai gobe za mu ƙara. A san tafiyar dare ne.
Huta.
Ina wajen?
Shehu, yaushe ne bikin Jummai da ɗan Bala? An ce watan cika ciki ne ko?
Wata take ciki? A kan gamban wata ne.
To kai kuma fa?
Ai da saura don sai na sauke rake na fada ba ƙarfi ba sannan zan fara neman aure. Kuma ka sani ba na son neman auren gida. Ka ba sani ai. Wai ya sunan ka ne?
Ni sunana Almajiri.
To madalla. Amma almajiri ai ba sunan yanka ba ne ko?
Eh, sunan malami na ne Abdullahi. Shi ne ake ce mana Almajiri.
To Allah sa ai halin malam dai.
To ai da ganin sa ka san kifin rijiya ne ko?
Ni ban taɓa yawan duniya ba. A gaban iyayena nake.
Ai ka san an ce yawon duniya ilimi ne kuma farki ne.
Almajiri, baka ji an ce na ɗanka bai kallon waje ba? To za ni mu.
Ban taka huta kai ma ko?
Young Boy Thieves presents Waye Ya Aure Ki. Intelligent boy thief, everything a woman wants, a nice house and a rich husband. But behind the scene was another matter on ground. Who will solve the problem?
Turo ka aka yi gurina, to ka je ka ce baka samu nasara ba, ka koma. Ni na fi ƙarfin ka a da ni kai da Ibrahim. Wallahi mu zuba, ni dai ban janye ba. Kai da bakin kake cewa mu zuba, mu zuba mana. To ai na fi ƙarfin ka.
To mu zuba gani da kai mu gani.
Yarinya da sakin mata ta ne saboda ita.
Wuta gobara ta shigo min cikin gida fa. Dan gida fa ya zama ban karfan kafa fa. Shi masa mutunci idan uwarsa na gurin, shi masa mutunci idan danginsa na gurin, shi masa ne.
Waye Gaba. A daughter for the first time in her life stand up in her two feet, and she's ready to do anything despite everything. Two is F K F K Jago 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 Mai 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 has everything: fine house, beautiful clothes, and success in public. They were the perfect match for her. But
Waye gaba a fara Hausa, waye gaba a wasan Hausa, Allah ya yi wa muku ɗaukaka da girma, waye gaba bana Hausa.
Mu ne gaba a kara Hausa, mu ne gaba a wasan Hausa, Allah ya yi mana ɗaukaka da girma, mu ne gaba a kara Hausa. Ni ne gaba a kara Hausa, ni ne gaba a wasan Hausa, Allah ya yi mini ɗaukaka da girma, ni ne gaba a kara Hausa.
Waye gaba a kara Hausa, waye gaba a wasan Hausa, Allah ya yi muku ɗaukaka da girma, waye gaba ku ba ma Hausa.
Ina ta wasan Hausa, na gina fasa domin ina yaɗa Hausa yayi bunƙasa. Ina da martaba Hausa, harshen Hausa shi ne ya kai ni ga cinsa arsa Hausa.
Na karrama kowa a tushen Hausa, kuna da ilimi baiwa a wasan Hausa. Dawa a farin farko ka karo suna, dawa ka soma kai ma ka faro suna. Waye gaba a kara Hausa, waye gaba a wasan Hausa, Allah ya yi muku ɗaukaka da girma, waye gaba ku ba ma Hausa.
Allah ji kansa da rahama Balaraba farko da mun yi wasan Hausa cikin harsashi. Mujadala mai girma na yi a baya a mai jidda a yau ta yi ban kwana.
Waye gaba a kara Hausa, waye gaba a wasan Hausa, Allah
Produced by Mukhtar Young Boy.
da girma, waye gaba ku ba ma Hausa. Makin kukun daidaito ni a gani na bakin da bana rinto dare ko rana ko ku yayi rawar ji har da fa kallo a zuciyata kowa yana yin shillo.
Directed by Shizi Director Hassan Giggs. Waye Gaba.
Ai abu idan ba za ka sa albarka a ciki ba, ai sai ka ba kai ba ƴaƴa har abadan duniya. Ba kai ba ita in dai kai ba maye ba ne ne na ci jaraba ka zama kaska.
Saboda abin da zai hana ni na auri wannan yarinya ba na numfashi a duniya.
Ai kai rashin sani ne ƙaunar da yarinya na take muku duk duniyar na ta ce babu kamar.
Kar ka manta cewar ba ni ce ina son ta ba, ita ce take so na. Amma mu zuba, wallahi mu zuba.
Waye Gaba. Featuring Sani Musa Danja, Ibrahim Shunku, Ahmad Asmi, Al-Mustafa Abba, Kubra Dako, Hajara Usman, Sadiya Yawani, Babakar, Amina Garba, Binta Muhammad. On the eve of present times, Rupert Abdulsalam.
Me aka yi wannan yarinya? Ka kalle ni da kyau, daga cikin kyau ɗina ne ɗan aka ɗebo aka baka. Dan haka ka sake tunani. Ka duba da kyau me aka yi. Ka san abin da kake
Kanta ake ji, me laya ya kiyaye mai zamani. Ka dube ni da kyau sama da ƙasa. Me za ka yi tsohuwa sai a mahaifiyarka bayan ga yarinya ɗin ka dube ni da kyau ka
Waye Gaba. Directed by Shizi Director Hassan Giggs. H U H U U U.
Ah, zo, ka san abin da na tuna kuwa? Mun fara ta nono.
Wato sance yake. Ni ko yana son tambaye ka.
Ni dai malam na fito nema wa dan uwana magani ne.
Dan uwanka?
Kwarai, yau wata 3 kenan yana fama da cuta. Sai na fito nema masa magani.
Wani irin cuta ne?
Dan mu ne.
Dan mu? Yana da wuyan magani ba. Ka san abin da ya samu ruwa dan sarkin ruwa kenan ko?
A'a, abin sai Allah. Ma san mun san zafi ne. Shi dai wannan.
A jikina ya sanyi.
Mun kaza ta ta gishiri ba.
To yanzu ina ka nufa?
Ko nake bi.
Wa? Me ya haɗa ungulu da sarkin fawa? Ai sana'a ɗaya ce. Ai daga ran da ya koma ƙira ko noma sun rabu. Ho!
Ai almajiri abokin a tafi da shi ne. Za mu taimaka ma da addu'a kuma Allah da za a dace.
Na gode fa, na gode, madalla.
Allah sa a dace.
Mai kyawun duniya, mai kyawun 'yan ruwa.
‘Yan mata kin ka gan cikin aunin arziki, kin ko cancanta ya aure ki da arziki. Kin zamo jaruma, kin dace da su maruwai, kin dace da su riruwai, kin dace da su danya.
Taho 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 zo taho taho. Taho kina na ƙaunar ki ga daga adan kina tsimani. Kanki ya daɗe na kira ki ya mai kuma mazaje. Kanki ya daɗe na kira ki ya mai kuma mazaje. Kin wuce ana leƙowa da kai ta ƙofar gidaje. Allah ya baki ni in ya bani ke babu mai hana ni. Rana ba ta haske idan akwai hadari a sammai. Taurari ko koma gefe idan rana ta yi komai. Hasken rana ne ke so in babu ko ba mu yi sukuni. Tsuntsaye a bakin ruwa sun jere suna kiran ki. Sai na kasa kunne idan na ji wani ne matsayin ki. Sai na yi murmushi idan na ji suna ba mijin ki sai ni.
Dara ba ta cin ɗan gida idan an bi ta a sannu. Ba abin da zan ce tun tabbaka ka bani a hannu. Kai ne a da'ira ta ta zuciya babu mai zuga ni. Tabbaci ka so sannu sannu shi ke shiga
Sannu sannu auren maza ya zo mutan sukuni.
Rana ta fito ta wuce, wata ya tsaya a gunta. Wata ya wuce, rana ta fito ta mai wurinta. Tauraro ya fito ya haskaka kai ko ka haskaka ni.
Farati fara.
Na'am ƙasaitacce, daga birnin Kano nake.
Dalla babbar Hausa, yaro ko da me ka zo an fika.
Ina kan dutsen Dala sai na ji baƙi sun kawo ziyara daga birnin Riruwai, suna faɗin wai ɗan sarkinsu ba shi da lafiya.
Wanne a ciki?
Marwan.
Mai kyawun duniya?
Shi fa, wai san mu aka yi masa, sai aman jini yake yi, an yi magani har an gaji.
Ki ce bokaye da malamai sun buga kolinsu.
Ai dole, ka san Marwan sarki na son shi sosai.
Kin ga rashin sani, da za a ɗebi kashinmu a jika a cikin kasko a bashi ya sha, to da ya warke.
Ko?
Tabbas, idan aka jika kashinmu aka bashi ya sha, to zai warke.
Lallai, wannan shine ga magani a gonar yaro, cuta za ta kashe shi.
Ai laifin bil'adama ne, sun rena mu mu tsuntsaye.
Ƙwarai, burinsu kullum su yanka kaji, agwagi ko tantabaru.
Ba su san cewa mu tsuntsaye muna da rana ba?
To, Allah ya kyauta.
Amin.
An gaishe ka ɗan mori, an gaishe ka ɗan mori. Daga ina?
Daga fada ne. Mun sami wani bakon mai magani ne ya zo.
Daga ina?
Daga birnin Kano ne.
To alhamdulillah. Wannan karan ina jin Marwan zai samu lafiya insha Allah.
Allah ya da.
Inda muke jin labarin Kano nan garin manyan malamai da waliyan Allah da sarakuna da suka riƙe addini.
Wannan haka yake.
Insha Allah wannan karan ina jin za a samu lafiya. Yanzu ina shi yake mai maganin?
Suna wajen Marwan.
To abin da za a yi yanzu, a je a gyara wajen masaukin baki. A tabbatar an kula da bakon nan yadda ya kamata. A masa kyakkyawar sauka. Ni kuma zan shaida mai martaba in na isa.
An gama.
Ai nake in Allah ya da wannan karan za a
Gyara ki, gyara ki,
gyara ki, gyara ki, an gaishe ka samu. An gaishe ka samu. Na kalli Marwan. Da sauƙi. An gaishe ka mai magani. Sannu Marwan, na baka lafiya. An gaishe ka mai magani.
Allah ya sa dai.
Kawo min jama'a kaso.
An gama.
Da baka lafiya Marwan.
Yana cin abinci ko? Ai ina da ƙyar fara-fara yake shiga ɗan ai zai ji mama ko ruwa bai sha. Allah ya baka lafiya Marwan.
Allah baka lafiya Marwan. A kawo min ruwa.
An gama.
Ƙara, ƙara. Ƙara, ƙara, ƙara.
Sannu Marwa, sannu Marwa, sannu Marwa.
Kun gani ba? Allura ina.
Shamaki. Sannu Marwa, sannu Marwa. Da magani Allah maka albarka.
An gaishe ka mai magani. An gaishe ka mai magani.
Allura. Sannu Marwa.
Ai ni zan kai. An gaishe ka mai
Kai za ka kai ko ni zan kai? An ya kamata in biyan ba mai matsayi don Allah kai.
Inna lillahi wa inna
Ya yi magana,
An gaishe ka mai magani.
A gare ga Marwa ne ya magana.
An gaishe ka mai magani.
Alhamdulillah.
An gaishe ka mai magani. Sannu Marwa. Mun gode ma da rana.
Almajiri.
An gaishe ka An gaishe ka mai Allah ya saka mara alheri.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
An gaishe ka.
Allah ya kan malamin ka. Allah ya kan malamin ka.
An gaishe ka mai magani.
Allah ya saka da alheri.
An gaishe ka mai magani.
Alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri.
A kama ta haka ta
Ba shakka wannan san mu ne.
A sare shi.
Wannan jifa ne.
Ɗan almajiri, kamata ya in shirya gaba ɗaya mu tafi can Kano, domin kai ka zama ɗan uwana. Duk mutumin da ya ceci rayuwarka a lokacin da kake cikin halaka ya zama ɗan uwa a gare ka.
Na san da haka Marwa, amma magana a shirya dawakai su raka ni gida ba yanzu ba. Ni talakan sarki ne, duk abin da sarki zai yi min na amince ya yi wa sarki na.
Na san da haka. Kanmu mun san mai martaba yana da daraja da mutunci a idon duniya. Saboda haka ka faɗi duk abin da kake so. Mulkin mahaifina tun daga yamma ga Sahara har zuwa Bahar Nil duk ikonsa.
Na samu labari, ni yanzu abu biyu nake so kai min. Ina so ka bani wannan zoben na hannunka, sannan ka nuna mun kai mai ƙaunata ne. Abin nufi, duk lokacin da aka buƙaci wani abu daga gare ka, idan an ce domin darajar ni ɗan almajiri, ka yi.
Wannan ai abu mai sauƙi ne. Kuma na yi maka alƙawari daga nan har bayan raina duk abin da aka ce in bari domin kai ɗan almajiri zan bar shi.
Na gode yallaɓai, ya ne.
Yau an yi labi ne lalabin soyayya, lalabin da ba alheri ba ya tasiri.
Likita ya ce ki ci kaza ne?
Ku sako yara babu gaira babu dalili, to me dalili, me yake faruwa da?
Ƙara wannan zancen wannan yarinya a gabana.
Kuɗi kake so, kai in baka da hankali a wannan mara.
Kamar fa auren Ƙarshen hukunci auren ya ɓaci, ya ɓaci, ya ɓaci.
Ko ba ka yadda ba, kai ko kana da rai ko ba ka da rai, yaran nan ya.
Ƙarshe na ce Allah. Gano cikin matsala.
Kana burge ni kuma duk harkar kana son dogon abu.
Azai Production presents a Salisu S. Fulani film in Hatsina. The day in every second of life, sadness, sadness, love, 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 atrocity, jealous, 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 jealous. Enviness, truth, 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 in
Ina san ki, ina yaba da halinki, kyan jiki da surarki, sahiba da hannunki ki zama ruwa.
Rabin raina, kai na sa cikin raina.
Kin ga dukkanin kaina, ina bai wa san ba na koyewa. Ina raki idan ina yawan sanki.
Kai kaɗai nake doki, zo taho ka zo sarkin rayuwa.
Believe with every second of the day. When darkness broke our boundaries, when nemesis strike, all of the innocent suffer. Enough, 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 enough.
Kana zuci, maganin cire kunci.
Kishi nake naci, na taho ki ban inci na rawa. Ina kumbo ni gurin kina rabo.
Uwa kana da rabo, don a yanzu zan je koma ruwa.
A day messed up a bad intention and all the people believe in truth.
Taɓa tunanin cewa za ki maka a rayuwa. Ban taɓa tunanin cewa akwai ranar da za ta yi ki buɗe bakin ki ki ce min wai an yi miki miji za ki aura.
Ai alifara ka je ka tafi zaki. Ku yi kan kwagarin shi a daji akan ka miki shi.
Zumunci ne mun riga mun haɗa, ya za a yi ma ya zo ya ce ya sake.
Ke zaura wannan ke ne.
Enough, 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 a story about a family built in a rich atmosphere.
Ba zai yi a cikin bijire wa iyayenki akan wani ɗa namiji ba.
Rigar arziki ta da yake kulle da ita
Gidan uba dole ne in kai mutum ne sai ka so ɗa, sai ka so arziki, ko ba haka ba? Namiji ya so mace, sannan kuma sai ka so namiji.
Enough, enough.
Wani yau haske ya haska kowa, gafarin wata mai haske ya haska mata. Yau zamanin ku ne, ‘yan mata, sai ku yi oyoyo.
Produced by Musa Muhammad Chani.
Haske ya haska kowa, ga farin wata mai haske ya haska mata, yau zamanin mu ne, yan mata sai mu yi oyoyo. Zo zo ya ku gwani na zo nuna wa sauran mata, na sha fama kafin in samu gwanin yan mata.
Gani na taso mai suna ke ce autar ‘yan mata, za mu rausaya zani yau ta kwai rawa oyoyo.
Haske ya haska kowa, ga farin wata mai haske ya haska mata, yau zamanin mu ne.
Directed by Isiyaku Abubakar.
Nai nai na ne soyayya sai an yi yau dace eh, mu gani zan nuna muku gimbiyar raina ku gani eh.
Ganin ne ce zai nuna muku sai ku gani ku kalla eh, ta kama rausaya ni yau muku takon rawar oyoyo.
Starring Sani Challenger, Adam A. Zango, Rukaya Umar, Zainab Umar, Umar Gombe, Abba M. Yusuf, Aminu Jalal, Salisu S. Fulani, Zainab Idris, Maryam India, Asma'u Sani, Usaina TK, Musa Muhammad, Mustapha Musti. All in this tragedy and atmosphere witness in Hatsina.
Ai mu a kawo a ce mu kashe ko mu haukatar. Na zo jin matata ta ɗaga mu hankali. Ko ba haka ba, kuma ni ba damuwa ne ba in ma za mu rabu mu rabu in dai akan ke kuma duk abin da nake a kan ki nake masa ake ma haka.
Wallahi tallahi za ka da cikin gidan nan, wallahi ba za mu tuwanka. Kuma ku ba iya mu banza ne ba za ka yi mana.
Ɗan ƙanin uba ne, ruwa ruwan zido za a kai wa dangi.
Directed by Isiyaku Abubakar. Ina Sanki. Wata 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 wata.
Na'am. Ziza.
Gogo, mu gode wa Allah.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Mun gode wa Allah.
Ya aka yi?
Samu lafiya.
Ɗan sarki ya samu lafiya.
Gogo, ɗan sarki ya warke ne, ya samu lafiya, mu gode.
Allah ya ba shi lafiya. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Yaya aka yi?
Gogo, ai abin da baki sani ba shine sai mu aka yi masa kuma a nan gida.
A nan gida?
Ga yanzu allura Kalima ɗaya daga cikin
Zan kame bakina, zan masa linzami. Allah sarki Ziza ta, ɗan sarki ya samu lafiya. Allah mun gode maka. Allah abin godiya, Allah mun gode maka. Allah sarki Ziza ta, ɗan sarki ya samu lafiya.
Yawwa.
Tun da ka tafi kuma shiru, ya jikin naka?
Na ai na warke.
Gashi ko har ka rame.
Ko?
Sannu, Allah zai ƙara sauƙi.
Ziza.
Na'am.
Me ake yi da maki?
Kisa mana.
Me ake yi da maki?
Kisa.
Me ake yi da maki?
Kisa. Kai wa Allah ka bari da ɗan almajiri wanda ka baiwa wannan zoben.
A ina kika samu wannan zoben? Kuma ya aka kika san ɗan almajiri da wannan kalamin?
Ba komai.
Ki yi wa Allah ki gaya min gaskiya.
Tun bayan tafiyarka da ka tafi baka da lafiya, sai ni da iyayena duk muka shiga cikin tashin hankali.
Duba ta sume sume da ita kamar tsoma kaza a ruwa.
To ka ji abin da ya faru.
Yau wai wani irin shiri kuke wa bakin nan ne?
Ai malam gaya maka.
Gafaran ku dai, gafaran ku dai masu gida.
Maraba da goshi.
Tafi tafi kenan.
San da zuwa.
Yawwa yawwa.
Yawwa. Yanzu kike tafi?
Yanzu nake tafi. Jiya na zo ba ta.
Malam ne ya tura ni gidan hakimi.
Malam Marafa?
A'a, goshi goshin alheri.
A a a a a a a yanzu Ziza ita ce goshin alheri. Ni da na ji wani abun da ibani mamaki, na ji abu kamar a mafarki. Waziza da auren Marwana ɗan sarki?
Ai wannan kaɗan ga hukuncin Allah.
To a nema mata, a nemi tsari. To, ya sai na gaya miki, ai shiga gidan sarauta ba a yin shi da fa. Ai shiga gidan sarauta ba zuwa kasuwar ƙauye ba ne.
Ai goshi addu'a muna nan muna kai. Kuma goshi mun ga ta mutane har jifa na an yi a garin nan. Wai aka ce mu mayi ne za mu cinye ɗan sarki.
Ba a cewa komai, a bar tuna baya wai gyarta ya ci sarauta. Bara miƙo maki kisa a baki.
Ni fa abin nan na jima ina mamaki. Ikon Allah. To, likafa ta ci gaba. Shatu? Ikon Allah. Lalle sarauta sarauta ce. Sarauta ko ta barayi ce sarauta.
Ai banda dai taɓa rayi, ai sata ai ba a baso ba ce. To, goshi ni zan fita.
To, a da lafiya Malam Marafa.
A da lafiya malam.
Allah ya fa.
Zo mu je daga cikin ƙara samun.
To sarkin fada, wannan abu namu ne, sarki ba shi da cewa.
Ai ba za a ce da muti dambu ya sha ruwa ba. Ni kaina mun tattauna da mutanen fada.
Sarkin fada, ni ko na so mai martaba ya gayyaci sarakunan duniya wannan biki.
A'a babuga, ya gayyaci sarakuna sai bikin naɗin sarauta, wannan ko bikin ɗansa ne. Za dai a gayyato manyan 'ya'yan sarakuna na duniya. An ware gidaje 77 domin saukar baki.
Kuma ya kamata a nemi wadatattun mawaƙa da makaɗa.
Sarkin fada, gari banza tururuwa ta yi gayya, balantana ranar gara ita. Ai mawaƙa da makaɗa tun daga Damascus, Gaza, Habasha, Kufa, kai daga ko'ina ana so ko me suke ko me suke su bari su wannan.
Kuma shi da wato kada in ji wani daga cikin baki yayi kukan rashin miya, ballantana a ce yayi ni da yunwa da kana har kwana 40.
To wasiƙun gayyata fa?
Wannan an gama rubuta su, mai martaba ake jira ya buga hatimi, da kanan zuwa jibi za a fara rubutu.
Lallai birnin Riruwai zai bar tarihi a duniya.
Ya aika san mulkin mu irin na Sarki Salahuddin ne na ƙasar Damascus da kuma Sarki Abdurrahman dan Alhaji na cikin Magana Jari Ce.
Za a sha biki biri biri.
Hamma da bidir-bidir.
Allah
insha Allah.
Zan ke da Jakadiya. Me ya kamata a yi? Zan ke daɗe. Ba don mun isa ba. Muke so ki ba mu dama mu yadda muke so a bikin nan. Saboda kyawawan halaye irin na Marwa. Kowa yake so ya taka rawarsa a bikin nan. Na san wannan, amma an ce yaba kyauta tukuici. Mai martaba zai gayyaci 'ya'yan sarakunan duniya, kuma wasu za su zo da matansu. Kun ga dole a tanadar musu masauki a cikin gida. Wannan haka yake. Ni kuma zan gayyaci matan sarakunan duniya. Wai tashin duniya. Matan sarakunan duniya da 'ya'yan sarakunan duniya a garin nan? Zan ke daɗe. Zan so ni ma ki bani dama in gayyaci duk wata jakadiya da take gidan sarauta a duniyan nan, wadda ta kama daga birnin Sin, birnin Bagadaza, birnin Hindu, birnin Kano. Za a yi. Zan ke daɗe. Wannan biki shi zai zama ɗaya daga cikin manyan bukukuwan duniya. Tun daga kan Sarki Askandaru da Sarki Sha har zuwa ga Sarkin Musulmi Abubakar na uku na Sokoto. Za a yi.
Mai dabino, ya gari? Madalla.
Lafiya muka ce baka zo fada ba, da can ma gida zan je in ga ko lafiya.
Wallahi lafiya lau. An tashi ne?
An tashi. To. An tashi yanzu ha mai martaba ne ya sa na aiki a je a ɗan shirye-shirye saboda ka san bikin Marwan ɗan sarki Ruro ya zo.
Eh, ni ma yanzu zan fara shirye-shirye.
Ai babu kai ai wanda aka ce za a yi.
Ne?
Cewa ƴaƴansa ne za su je gaba ɗaya, biki ne na samari, saboda haka duk su ne kawai za su.
Ka san ko yadda muke da shi?
To yalla bai, ko ba ni ba, duk ko ɗan yayi a garin nan ai ya fi muwari ne. Ka san kai coro ma kuma iyayen ku. To mulkin nan Allah ne kawai ya ba shi.
Shi ne zai tura 'ya'yan nasa. Shi kenan. Mu gani ai dai ni ne ko? To kowa ya ci da ni ya isha. Wallahi. Ba komai. Ba komai, madalla, Allah ya sa. Madalla. Allah ya sa. Ai duk wanda ya mun kankara ne masa na itace.
Kawai ki je ki ɗauke mu ki kai mu mu je a tara kuɗi. Gashi gashi gashi, to abin ya tabbata. Kin sa mu mun je wurin boka, gashi abin babu abin da ya yi tasiri a kai, gashi Allah ya kulla abu. Dama ka isa ka hana abin da Allah ya yi?
Ni ce munafuka?
Eh.
Ni za ki ce munafuka?
Eh mana.
Waye ya yi zagin zuwa gurin boka?
Ke ce kika ce mu tafi wurin boka.
Ni ce ma Ni ce ma kira?
kirki ya tabbata a lahu a Eh.
Ni za ki gaya wa ni ce ma kira?
Na faɗa.
Eh, ni za ki lokata wa hanci? Eh, ni kin san fannin.
Yo, ni tsoron ki nake ko?
To, ni za ki dungura wa hanci?
Haba, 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 dan Allah, wannan ba mutunci
Kin ta arziki ta zo nan gurin.
La ilaha.
Ta saka allurai 100 ba ɗaya ban kaɗan.
Ka ji munafuka.
Ya isa.
Hanyar ruwa ai gangare ne. Mai gyaɗa da Ramatu.
Allah wanda na kai lalace.
Ya isa.
Ni ban san yar tonan asiri ba ce ke
komai ya riga ya wuce. Ni dai in saboda ni ma ake wannan shikenan, ni dai na bar ma Allah komai, ba wani.
Ina na kunya. Allah Allah ya kin ji kunya.
Ba komai.
Mai gyaɗa, mai gyaɗa, kin ji kunya a duniyar nan. Kurani kin ji kunya. Munafuka kawai.
Subhanallah.
Alga danga. Dan sarki, jikan sarki, ya gari? Lafiya lau. Madalla. Ya baka yi abin da ka tafi wajen sarautar ɗan sarki ruwa ɗin?
A ai ni zan fara yin gaba kawai.
Abin da muka yi ta rikici kenan da mahaifiyar ta fida. Tana nata za a tura ina muna kai. Ka gani?
A ai mai martaba ya gama shirin cewar dama mu ne za mu fara yin gaba.
To. A wannan abin da kaga tana yi ba a banza take yi ba, saboda ta riga ta mallake kowa.
Mu za ta gaya wa asiri?
In yaro. Wanda ya riga kwanciya dole ya riga ka tashi. Kai dai ka nemi tsari. Mu ɗin nan da kake gani da ni da mahaifinka, ba irin wahalar da mu sha, a jefa mu jeji mu dawo, a jefa mu mu dawo. Ya fi sa ƙirga ya addu'ar iyaye ce mu ma take da mu.
Inda dama na san ina tare da ku, in Allah ya yarda ba za mu taɓe ba.
Kaga ke wannan. Ka amfani da shi ka je ka hari tafi da shi.
Tafi da kuma kawo.
Eh, to ana wannan da yaƙi da kan bibi ne, ba sai an gama da ɗayan ba sannan a hari ɗayan. Kuma ka kwantar da hankalinka, dan ni ina kwance ina bacci, a mafarki na gani na ga kai ne sarki. Ƙwarai kuwa. Ba kai ne ɗan kana ba? Ƙarshen sarauta kenan. Kai jikan kana ne. Ai ni kaina nan da kake gani, ni kaina kanin mahaifinka nan da kake gani, ni talakan ka ne. Kuma zan ƙara ma bayani sosai akan wannan layayin da za ka yi amfani da ita.
To na gode.
Eh. To Allah ya sa. Eh, je ka jikan kana. Eh. Alhamdulillah, Allah mun gode ma. Mun gode ma. Mun buga dai. Rai da an kille fara kai. A'a. Lafiya lau. Lafiya lau. Madalla. Yau. Yau. Kai na fito nema.
To ni ko kawo?
Ai mai ta tabka rikici a kanka. Ana ta daruwa a kanka.
Kai na kawo.
Bare kuwa. Abin da ya sa ka ga muna ta wannan rikicin, abin da ake mana ni ba na jin daɗin sa. Ba na jin daɗi. Mu ba za mu manta da kai ba saboda kakanka shi ne ya koya mana fiƙiu da Qur'ani a garin nan. Ka gani? Kuma kai ma ɗan sarauta ne. Gaba da baya. Dan mai martaba zai fifita Haidar a kanka. Har ma ya rinka kiransa Maina, ma'ana mai jiran gado kenan. Kuma billahi la ilaha illa huwa, ko kowa zai kira shi da Maina. Ni dai da Haidar zan kira shi. Ba ma wannan ba ma tukunna. Wai ya maganar bikin nan?
Bikin naɗin ɗan sarki?
Eh, ɗan sarkin ruwa.
Ni ma zan je kawo.
To, za ka je? Eh, amma a tawagar Haidar ɗin ko?
Kawo, ban fahimta ba. Ai ni ma da tawagar ta zan je.
A'a, ba kai ba da ɗayan sa za ka je.
Kai!
Kawu, wallahi tallahi ba za ta saba ba. Ai mu ma 'ya'yan gidan nan ne, haihuwar mu aka yi, sarautar nan kuma ita ce ta haife mu. Saboda haka wallahi kawu ba za ta saba.
Yayi, na gode ma, na gode ma, kuma ka bi ni sau da kafan sa ka a hanya.
To kawu.
Yawwa. Ka riƙe ta.
Kawu, da wannan?
Eh, ka riƙe ta.
To ai kawu, ina tabbatar maka da cewa da wannan ba ma Maina ba, har Aliyu sai mun ga bayan shi.
Ai ba a gudu a ce za a so sa ɗuwawu. Dole sai dai a yi ɗaya. A gama da Haidar ɗin, in ya so sai a dawo sai ku yaƙi juna. A haka ba yi. Ka ba hankali ka kuma bi ni sau da ƙafa, sai a hankali a hankali sai na ɗora ka kan ragaman mulki.
To kawu, kai kuma fa?
A yau kuma dai ai ka samu ne na samu.
Haka ne.
Eh.
To kawu, ina tabbatar maka da cewa duk abin da ka umarta haka za a yi.
Shi kenan.
Kuma Allah ya ji sai mun ga bayan shi.
Yawwa. To madalla, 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 yawwa. Kai dai ka yi amfani da abin da nace na kai. Eh, eh. Madalla, a hankali, a hankali, a hankali. Sai na gama girgije 'ya'yan kanya. Billahi lazi. Da mu ƙwaya fito da mu ya isa.
Wato ku marasa mutunci kenan. Shi ne kuka shigo kafin sarki ku sata ko? Ban ku zama.
Ya aka, ya aka, ya aka, ya aka. Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya aka. Kai.
Ranka daɗe, dan ba ka mutunci.
Sata suka yi. Sata?
Tuba muke yi.
A ina?
Tuba muke yi.
Gandun sarki.
Sarki ba.
Mai martaba.
Amma ka cuce ni. Ai sata dan sarki a ce ni ba sani ba. Eh? Wannan aikin ai.
Tuba muke yi.
Tuba muke yi. Ku tubar wa Allah.
Wayo.
A nan dai babu shi.
Mun tuba Allah wai.
Allah sai ku tubar wa Allah wallahi.
Wa Allah mun tuba.
Allah mun tuba, mun tuba. Wayyo Allah.
Wayo Allah.
Ban gyaran riya nan. Cire riga. Wallahi tuba muke riga wallahi. Tuba muke. Cire riga, cire riga. Tuba muke. Cire riga, cire riga. Cire riga. Tuba muke. Cire, cire. Tuba muke. Cire, cire. Cire, cire.
Haba kawu. Yanzu ka duba wannan kanka. Haba kawu, kada ku mai da rayuwar fada kamar rayuwar jaki mana. Kamar ya rayuwar da jaki shine kawai ake dora mai kaya kuma a ringa lafiyarsa. Da an sauke kayan sai a ɗore shi, ga ba wani walawa kenan. Dan Allah kawai a ringa kai.
Mun gode.
Ku ci gaba.
Mun gode.
Ku je ku ci gaba.
Da Allah kawu a ringa sanin talakawa. To. Wanda zai zama kamar da zalunci. Haka. Amma haka sai ke ya ɓata kamar kura na sarauta haka a ringa kamar ana zalunta baki ko wani ko da Allah kawo a sauran da za a ɗauka.
To. Ka ga yaro? Eh. Ya girma. Uwarsa ba ƙwaryar nono ta ɗauko, ni na je na taro ta nace ta zan baiwa sarki. Kaya shi ni zai wa lalata.
A'a, haba ai bai ta ba. Uba ne bai ta ba ba. Ai bai na
Kai kuma Allah ya ma jiki amma na banza. Wallahi ashe kai wannan ne huhu na hu ne kai.
Amma ni na ba lokaci.
To ka da duk kimanin ta ka ce kan nan jan ka yake yi.
Babban masallacin juma'a muke sallah.
Ikon Allah, wallahi ni ma bako ne.
Kai ma bako ne?
Ai ba mu daɗe sauka ba. Ina tawagar Maina ne dan sarkin Sham.
Mu ma muna tare da Yarima ne.
Na'am.
Sarkin tare.
Ikon Allah, baka da sauka. Ranka da ya hanya. Baka da sauka. Ai ranka da garin nan ya ban sha'awa. Yana da daɗi.
Sai ma kwa kai na gani ya ban mamaki.
Ikon Ai tun da na sauka nake annashuwa.
ta gaya. Alhamdulillah.
Amma ranka da an yi gaba za a iya samun yan gari. Sai a tambaye su.
Ma duba.
Yawwa. Sauka lafiya.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu martaba yayan sarakuna, a madadin ɗan sarkinmu muna muku sanin zuwa. Kuma wannan taro da aka yi taro ne na tarihi. Taro ne wanda yake da tabbatar da zumunci, wato zumunci a tsakanin zamantakewar sarakunan nan namu. Kuma wannan taro da aka yi zai shiga cikin tarihi, a cikin tarihin ainihin rayuwarmu ko kuma na al'adunmu. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya bar zumunci. Kuma a madadin mai martaba ya umarci da cewa to yanda kowa ya zo Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin.
Yariyar lemar wanya masu kwaliya. Yariyar lemar wanya masu kwaliya. Sarakai sun zo su taya ga murna. Ni ma a yau za na nuna farin ciki na. Sai mu gode wa Rabbi Ubangiji na. Marwanu Allah ya ƙara maka lafiya. Yariyar lemar wani ya masu kwaliya.
Jarumin jarumai kuma ɗan kanawa, Marwani ni ne ya nima na zo ya bawa, da cikin dariɗi abin sha'awa ga kowa, tatsuniyar nan ta kakannin mutan baya.
Yariyar lemar wani ya masu kwaliya.
Allura da zare tana da wuyar bacewa, ni ma halifa na zo ba na gushewa. Yau a murna ina jin bayatawa, domin abin ni da kai mini sai fa godiya.
Yariyar lemar wani ya masu kwaliya. Yariyar lemar wani ya masu kwaliya.
Ni komai na, ni da kaina, na yi murna, na yi roƙo Allahu ya baka kwarjini, farin jini ko ya baka irin na sanganya.
Yariyar lemar wani ya masu kwaliya. Yariyar lemar wani ya masu kwaliya.
Zani da wuta idan ka sake ka kuna, domin ko kun san fa ba su haɗu da juna. Ni sahabi ko gane abin nufina, a daɗe ana yi haƙiƙa sai fa gaskiya.
Yariyar lemar wani ya masu kwaliya.
A Hausa an ce lallai nagari na kowa, Aliyu ni na hore ka ka zamtunawa, ka rinka halin da ta ga tallakawa, a rayuwa za ka ke gaba ba ka yin baya.
Yariyar lemar wani ya masu kwaliya.
Bahiyana na samu kaina kun yi murna, sahabi na jinjina maka hannuwana, Halifa mai na yari ma na yi godiya.
Yariyar lemar wani ya masu kwaliya.
Allah ya bar mu ƙara riƙon zumunci, ‘ya'yan su masu tashi cikin karanci, fatan da kun kai gare mu ga kaɗaici. Allahu sarki ya amsa rabbi mai duniya.
Inna lillahi.